To ga wani sirrin mallaka. Wannan babban sirrin mallaka ne akan kowaye. A duk yanda ka kai da jaraba aikin mallaka ko kuma ka kai da yin aikin mallaka amma ba ka ganin biyan buƙata akan aikin da kake yi, to insha Allahu ga wannan sirri mun fitar. Sirri ne na mallaka akan ko mace ko namiji, yaro ko babba. Duk wani wanda kake so ka mallaka, to insha Allahu za a iya mai wannan aiki. Mun fitar da wannan aikin. Za ku gan shi ga shi nan tare da hatimi murabba'i. Yanda ake yin wannan aikin, da farko za ka samu farar takarda ka rubuta wannan hatimi kamar yadda yake a haka. Idan ka rubuta wannan hatimi a jikin farar takarda, sai ka sa sunan buƙatarka wanda kake so ka mallaka a tsakiyar wannan murabba'in, wannan rijiya ta tsakiya wacce ba a sa mata kowanne alƙalami ba. To insha Allahu bayan an sa suna sai a naɗe ta da laya, sai a yi carbi, sai a naɗe ta kai da zare, sai a ɗaura ta a saman carbi. To insha Allahu a duk lokacin da ka zo za ka fara aikin, za ka yi muftahul amal, sannan ka fara jan fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin, fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. To haka ake yi. Ana jan wannan ayar adadin ƙafa 1111, adadin kwanakin da aka ɗauka. In an kammala, to insha Allahu sai a samu ƙosai mai zafi a yi sadaka da shi, ko masa haka ko wani abu dai da Allah ya hore maka, to sai ka yi sadaka da shi. Lallai wannan sirri ne mujarrabi kuma sirri ne mai ƙarfi a ɓangaren mallaka insha Allahu. A daure a jaraba shi, za a sha mamaki.